La ya'lamun, waɗanda suka sani suka yi ilimi zan yi daidai da wanda ba su sani ba? Duk da an share maf'ulun bihi a wannan aya, bi ma'anan hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? A mene? Al ilma ba zai su yi ba. Kuma za ka iya ganin Alƙur'ani sai kawo maka la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Allah ai ma ma'anar istiwa, istiwa wala wata istiwa bi ma'ana daidaito akan komai. Wannan mujarradin ikhbar ne, amma al-muradu bihi shine tanshit wa targhib li ahli watan jihad, masu ƙoƙarin ɗaukaka kalmar Allah. Saboda menene? Ko ba a faɗi ba, Allah ya san wanda suke ƙoƙarin yaɗa addinin Allah da dukiyarsu da rayukansu da komi nasu. Ya kuma san wanda suke zaune ba abin da suke yi sai shirme da sakarci da shauransu. Ya kuma san wanda suna ba za su yi ba ne don kar dukiyarsu ya ƙare, ko kuma menene, kar su zo su mutu, ko kuma wani irin wannan. To amma me yasa yanzu Allah yake faɗi? Manufan alghardul balaghi na ikhbar akan waɗannan abin shine at-tanshid na mujahidi da wanda suke ulul hayr, a nashaɗa su, a sanya su su ji cewa ana yaba musu, suna ana ƙarfafa su. Sannan a targhibu fihi, kuma a kwaɗaitar da su akan wannan aikin alkhairi da kuke yi ba, kar ku fasa. Shi yasa ko yaya kake, ko a anguwanku ne kaji an ce an saka ka kwamitin masallaci dan kaza, kaka ce ka cire kanka. Yi ƙoƙari ka ce Allah ya ba mu ikon taimakawa, yi bakin gwargwadon. Ko kuma a'a, zo mu kwamiti don taimaka ma haɓaka ma yaran anguwa wajen haɓaka iliminsu ko kuma gyaran tarbiyyarsu. Jihadi ne, ɗaukaka kalmar Allah ne, yi ƙoƙari ka ce ga gudunmuwanka. Ko kuma a'a, zo mu yi kwamiti na mene? Taimaka ma marayu amma gajiyayyu. Gama ba dukkan maraya ba ne za ku ce za ku taru ku taimaka ma. Wani marayan in kun taru dukanku ya fi ƙarfin, saboda abin da ya mallaka na gado. To irin wannan ba shi ake, a'a, ana neman maraya ne ƙinni, watan wanda ba yi da yanda zai yi ba, kuma su kuma wanda suke jagoranci da su a kan shi ba su da yanda za su yi. To wannan abu ne mai kyau, Musulunci zai so haka, a ce wannan ya kawo nashi, injiniya ya kawo nashi, Alaramma ya kawo nashi, Alhaji wane ya kawo nashi, malama wance, antu wance, duk a kawo, mu tattara mu taimaka musu. In mun taimaka musu, mun zamo mu ne muke tawallin kafala nasu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi albishir cewa ana wa kafilil yatimi ka hatai, duk wanda ke taimaka ma maraya irin wannan, ka haka za mu zauna gani gashi. Na fata an fahimta. Kaga wannan duka hanya ne na ɗaukaka kalmar Allah. To haka a zo a ce ai kwamiti na menene, kila ko da karantarwa ne a ce an saka yi, shi ma min babu ila'i kalimatin lahi. Ka yadda dai kalimatullahi hiyal ulya, ka yi ƙoƙari ta zamo hiyal ulya. Kalman jahilci ya zamo sufla a cikin society, wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Addinin Musulunci kuma ya yarda da duk wani ilimi, ba sai na addini ba, matuƙan ilimin yana hidimta ma ɗan adam wajen neman mishi mafita da neman mishi watan sauƙi a rayuwa. Musulunci ya yarda da wannan. Ina fatan mun fahimta. To Allah yana gaya mana waɗanda suke zaune ba siɗiɗi ba saɗaɗa su ki zuwa, waɗannan ba za su yi daidai da wanda suka fita bayan fama ba. A la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayr uli ad-darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Ba za su yi daidai da wanda suke ba da dukiyarsu da rayukansu ba wajen ganin an ɗaukaka kalmar Allah. Gina makaranta a yanzu, a ɗaukar nauyin ɗan makaranta, biyan mishi registration, ko kuma a'a, a zai zama an ɗauke shi ana bashi scholarship, ku yi contribution ku rinka masa haka, ba zai daidai da wanda ba sa irin wannan. A wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Kaga a wancan ana ɗaukan jihadi ne, akwai wanda ba sa iya zuwa jihadin, za su siyo kayan zuwa jihadi, su kiwa doki.
Ya ci ya ƙulƙul, su kawo su ci, ya Rasulullahi, a ba wanda zai je jihadi. Wasu su siyo takubba, wasu su kawo abincin. To a yanzu kuma ba ya za ka yi in za ka kiwata? In kana da hali, ɗau moto ka siya ka ba kwamitin da'awa, ka ce gashi a yaɗa addinin Allah, ko kuma sai moto ka ce ga kwamitin masallaci ka ba su. Su ma in ba za su iya ba, su sa a kasuwa a rinka kaiwa da dawowa, kuɗin a rinka sarrafa shi wajen ci gaba da yaɗa da'awa da raya masallaci da raya malaman da suke zaune da masallacin da masallatan. Na fatan an fahimta. Yanzu kuma in ba wannan ba fa, ya za ka yi ka samar da mayaƙi? Shine ka samar da mai ilimi, wata hanyar koya sana'a, ko kuma samar da mafaka ga ɗayan musulmi a jami'o'i da ɗaukan gudunmuwan watan nauyin karatun nasu. Wannan shine jihadi a yanzu. Wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, faddala Allahu al mujahidina fi sabilillahi, faddala Allahu al mujahidina bi amwalihim wa anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita mujahidai masu ƙoƙarin yi da kawunansu da dukiyoyinsu, ya fifita su alal qa'idina, ga wanda suke zaune ba siɗiɗi ba saɗaɗa, ba abin da suke yi, wasu sai ma dai bin inuwoyi, wasu sai bin zaman majalisu da zaman simintai, zaman dandali, ana sharri ma ga waɗanda suke wannan. Ya fifita su mai mene daraja, ya fifita su wajen fifiko da ɗaukaka lamuransu da ɗaukaka matsayinsu a wajen shi da kuma ganin ƙimansu da darajarsu a wajen al'umma. Wanda yake aiki bai kama da wanda baya yi ba. A kaga wa kullan wa'ada Allahu al-husna, da wanda ya jihadi fi sabilillah ya ɗaukaka kalman Allah, da wanda kuma a'a yana son yayi amma rashin lafiya ya tsare shi ba yi da yanda zai yi. Wa'ada Allahu al-husna, Allah ya yi musu alƙawarin aljanna. Asalin wannan jumlar wa'ada Allahu kullan alhusna, Allah ya yi ma kowannensa alƙawarin aljanna. To amma saboda a nuna maka ya tahattam wannan fa alƙawari ne bai canzawa, sai aka ɗauko maf'ulun aka dawo da shi farko, aka ce wa kullan. A ƙa'idan malaman balaga, in aka ƙaddamar da maf'ul yana nuna abin la mahalata, yufidul hasri wal qasr, kamar yadda aka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wata kai kadai muke bauta ma, ba ma bauta ma wani ka. Ya sha bamban da an ce na'budu iyyaka, zai iya yiwuwa mu bauta maka kuma ma iya bauta ma wani. Amma tunda aka dawo da iyyaka farko, ya nuna ba wani abin bauta sai kai kadai. To shi ma haka wannan wa kullan wa'ada Allahu al-husna, kowanne daga cikin waɗannan fa Allah ya musu alƙawarin aljanna. Kaga waɗancan marasa lafiya masu uzurori, kaga Allah ya lura da niyyarsu, shi yasa. Amma wanda ba su da uzurori suke ƙarya, kaga Allah ya tozarta lamarinsu. Ina fata an fahimta. Shi yasa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masahabbansa, yana cewa inna fil madinati rijalan lam taqta'u wadiyan wala masirtum wala sirtum masiran illa kanu ma'akum, ulaika alladhina habasahumul uzr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lallai kun baro a Madina, kun baro waɗansu mutane, waɗannan mutanen ba ku ƙetare wani zaza ba face sai da su, ba ku yi wani dogon tafiya ba face sai da su, suna tafiye da ku a zukata. Saboda menene? Manzo Allah ya ce waɗannan suna tare da ku a komi, ula'ika habasahumul uzur, waɗannan mutanen uzuri ya hana su, kamar rashin lafiya na watan wanda ba zai iya bashi dama ya tashi ya tafi ba, kamar makanta ko kuma gurguntaka ko irin waɗannan. Domin me? Wannan ayan tana da sababin nuzul. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ta wata rana, ya fara karanta ta, sai Abdullahi bin Ummul Maktum, sahabin Annabi Muhammad, yana daga cikin masu kiran sallah, makaho ne, sai ya ce ya Rasulullah, da Allah ya yi ni mai gani da na yi jihadi bakin raina.
In koma ga Allah. Sai Allah ya ce ghayru ulil darar wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Yana faɗi, manzo Allah ya ce ma Zaid ibn Zaid, rubuta. Haka ta sauka. Allah ya ji kukan shi, ya amsa. Ina fata an fahimta. Kaga makanta, kuruntaka, bebantaka, ko wani irin abin da ya kama da irin wannan, ko kuma a'a uzuri in matansa ko kuma iyayensa wanda in ya tafi bayan da za su. To waɗannan suna tare da waɗancan a wajen lada da komi. Amma waɗanda za su ce ai matanmu ne, ai dukiyanmu ne, ai rashin lokaci ne, ko gayi nan Alƙur'ani Suratul Fatihi sai da ta yi musu fata-fata da Suratul Muhammad. Gayi nan zaka ji suna faɗin mene? Shagalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Ai dukiyanmu ne da 'ya'yanmu suka shagaltar da mu, don haka ai mana gafara, a neman mana gafara. In na yanzu ne fa, wallahi kasuwan ne da ofis, ka san yadda wannan gwamnatin take, komi ana bibiyan mu ne. In kuma da za ka je ofis ɗin, sai ga ba abin da yake tsinana. Kila in yi aikin ne daga safe zuwa 12, kila ne aikin ya yi zuwa ƙarfe 10, shauran duka ana zaune ne. Amma da ka ce man hidima ga addinin Allah, sai ya nuna mana wallahi ka san mu masu uzurori ne, wallahi ofis ne kaza, ofis ne. In ɗan kasuwa ne, ka san yanayin, musamman shekarar nan da corona ta zo, ai ka san yanayin ta taɓa kowa da kowa. La Allah ne za a yi ma wannan aikin? Allah ya ce to gayi nan ka gaya musu, wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Duk wanda ya nufi nufa na gaskiya da wanda ya aiki na ƙwarai sun yi tarayya wajen lada. Allah ya ce ne musu alƙawarin husna, aljanna. Wa kullan wa'ada Allahu al-husna wa faddala Allahu al-mujahidina. Allah ya fifita waɗanda suke jihadi, suke fita fagen fama, suke ƙoƙari ba ji ba gani su ga kalimatullahi hiyal ulya, addinin Allah shine gaba. Wa faddala Allahu al-mujahidina ala al-qa'idina, ga wanda suke zaune a da mene? Ajran azima, da lada mai girma. Malamai suka tsaya a nan suka ce za mu je inda kaga nan an magana akan a daraja sun zamo ɗaya, amma za a zo a daraja har wanda suke da uzurin ba za su kai wanda suke fagen fama ba. Za a karɓa nasu, amma ba su kai wanda suke fagen fama ba. Ina fatan an fahimta. Za mu iya fahimta daga uslubin Ƙur'an yadda Alƙur'ani ya ce wa kullan wa'ada Allahul husna. Ko ka gani, kowannen su Allah ya yi masa alƙawarin aljanna, sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma munafukai cire su ake yi. Sahabin Annabi Muhammad daban, munafiki daban, mushriki daban. Mutum uku manzon Allah ya zauna da su, banda ka saka ma saka su ciki irin Yahudawa da Nasaran Banuna, wannan kabilan Banu Najran, duka manzon Allah ya zauna da su. Kada ka ji wani ya zo ya lulluɓa da la ilaha illallah ya yi abu na ɓatanci, ka rinka hargowa irin waɗancan masu ɓaɓatu da aƙidun banza, irin aƙidun mushe wanda ake karantarwa a filin mushe. Ya ta ɓaɓatu, wallahi ya gano zai ƙura Buhari, wanda kuma a littafin gidansu ma bai ƙure ba, bal a gidansu ma ba a yarda ya shiga. In ya je ba zai iya komi ba, saboda sun gane barna ne, maɓarnaci. To ballantana ga Bukhari wanda kana karantawa ana kayi kuskuren wasali a ciki, ballantana fassarar shi. To nan za ka gane shubuhan wanda zai ce maka wai bari ya zo ya tantance sahabi, wai yanzu ne za a tantance sahabbai. A yanzu ba, a yanzu 2001, hijira na da shekara 1442, wai yanzu ne za a tantance hadisan Imamu Bukhari. Bukhari, duniyar musulunci ta yadda da Bukhari ne, ta karɓa Sahihul Bukhari, an bauta ma Allah da Sahihul Bukhari tun hijira na da shekara 1000, tun sama da shekara a yanzu hijira na shekara 200 da wani abu, bai kai 300 ba. Yanzu shekara 1200 da wani abu. Amma yanzu wai a irin yanzu wai ya zo wai zai tantance mana. To malam, ko Kitabul Akhdari ka ce za ka tantance, kana ganin zai tantance maka ne? Akhdari na Imam Abdurrahman zai tantance ma?
Kana farawa, wallahi sai Allah ya gwada ma karaman bawan Allah, sai ka rinka ganin wani abubuwa wanda baka fahimce su ba, ka fahimce shi akasin shi yanda ya fahimta, ko kuma al'umma sun bauta ma Allah da shi ba akasin yanda kai kake fahimta. To ballantana Bukhari, wanda Imamu Al-Hafiz Jalaluddin Suyuti yana walaysa fil kutubi asahhu minhuma ba'da al-Qur'ani wa li hadha qaddima. Bayan shan Alqur'ani, in dai a aqidan musulunci ne, to baka da wani littafin da ya ingancin Bukhari. Wai yau ne za a tantance Bukhari a ƙasar Hausa, a Kano za a tantance mana Bukhari. Subhanallah, subhanaka, hadha buhtanun azim. Nan za ka fahimci shubuhan shi da lakhbaka, shirme, haɗa jiya da yau, ya ɗauko wancan, ka ɗauko munafiki ka shigar cikin sahabbai, ka ce ai shi ma sahabi ne. Wannan jahilci na hauka, ba sahabi ba ne. Saboda menene? Sahaba daban. Shi yasa irin su babban malami ya yi mana al-Isaba fi tamyiz sahaba, ya zaka ya bambance sahabi. Sannan shi kai shi ayatul Qur'an, yadda ake fahimtar shi, akwai yadda malamai suke gane shi. Wannan khitab din yana magana da kaza ne, wannan kaza ne. Ba kawai da kajin kawai ka ɗauka ka ce ai akan sahabbai yake bala. Daga nan ne zai cusa muku shubuhan ai menene za a iya gane wasu, saboda wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihat minhum, Allah ya ce minhum, ai daga cikin su. Ƙarya ne, jahilci da lugha. Wannan min albayaniya, minhum ai sahabban nan dai. Saboda me? Idan ka ɗauki wasu ayoyin ka ce za ka bambance minhum a ciki, to za ka kai kanka shirka sosai. Misali da Allah yake cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wama min ilahin illa ilahun wahid fa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru mene minhum. Shin wasu ne daga ciki? Su ɗin dai waɗannan wanda suka yi aƙidan taslis, saboda min albayaniya ce nan, haka take a ƙarshen suratul Fath. Sannan da Ƙur'ani ya ce fajtanibu rijisa minal awthan wajtanibu qawla zu minal awthan, daga me zaka ce? Ba daga ba ne, ai shi din dai min albayaniya ce. Na fata an fahimta. To don mu kula da aqidunmu, wannan tarkacen aqidan da ake korota daga filin mushe sai an kula da shi. Yauwa, to zai zo ce maka ai ga nan dole ne, ai sahabban sahaba ba udul ba ne. Malaman musulunci man yu'taddu bihi min a'immatul muslimin sun tabbatar da as-sahabatu udulun gaba ɗaya. Dan ma ka gane haka sai Qur'ani ya gaya maka. Da Allah ya zo yana magana akan mutanen wanda suka yi hijira, muhajirun da ansar, sai ya ce maka mene? Sai Allah yana maka magana, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna, wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Dukansu da muhajirun da ansar, Allah ya yi musu alkawarin alhusna, ita ce aljanna. Don haka sahabban Annabi Muhammad jumlatan ɗinsu ‘yan aljanna a da ƙur'ani ya faɗa. Don ya ce wa kullan, shi ma sai da aka ɗauko maf'ulin don asalin fiye maganan wa'adallahu kullan alhusna, sai aka ɗauko kullan ɗin aka dawo da ita. To kaga a nan ma ya ƙara tabbatar maka wa kullan wa'adallahu alhusna. Dan ka san lamarin sahabbai, soyayyan su aqida ce alabatiya. Yau kuma sahabbai khututun hamra, wanda ya taka su yana so ya ce bari in bata maka alqur'ani da sunna. To ya wajaba al'umma su faɗaka, ba wai burgewa ba ne ya zo yana gaya muku wannan, yana liɗin, yana ƙarya, yana shigewa watan hanyar bayin Allah wanda ba su da alaƙa da wannan aƙida ko kusa. To wannan ba shi ba ne. Za mu bar bayin Allah kai mu jawo ka daga ciki, mu ce ba ruwansu, ba haka suke ba, don haka ba haka aƙidan gidanku yake ba, ba haka jagoran gidanku yake ba, kai ma ba haka babanka yake ba, don haka kai ɗin nan za mu yi maka lugude.
Na fatan an fahimta. To ya kamata ku gane wannan shine abin da magabata na ƙwarai suke kai. Allah ya ba mu ikon tabbata a kai. Wa kullum wa'ada Allahu al-husna wa faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina ajran azima. Lallai Allah ya fifita kowanne, ya yi musu alƙawarin aljanna. Sannan Allah ya fifita wanda suka yi aiki, suka dage ba ji ba gani akan mene, su ma wanda suke da uzurorin a gida da mene, ajran azima. Bi ma'ana ya fifita su akan wanda suka ƙi zuwa, suka ƙi shiga fagen da'awa, suka fake zo ke aikin alkhairi, ya fake da wani manufa nashi. Allah ya fifita su. Amma waɗanda ko suke da uzurori da wanda suke aiki, su an ma yi musu alƙawarin aljanna. Allah ka samu a cikin su, alfarman Annabi Muhammad. Bismillah.
درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما.
Darajatin minhu wa maghfiratan wa rahma wa kana Allahu ghafurur rahima. Kaga Alqur'ani a can da aka ɗauko wanda suke da uzurori aka yi wannan, a afwan, da aka fara ɗauko wanda ba su da uzurori, maƙaryata masu shirya ma addini wani irin zagon ƙasa don su waske, sai aka ce an fifita su da mai daraja. Amma da suka yi aikin, aka ɗauko wanda kyakkyawan nunyansu. Duk abin da za ka yi, malam, ka rinƙa yin ƙoƙarin ikhlasi. Shi yasa har abin da kake yi na sana'an kamalan, ka rinƙa yin ikhlasi cewa ina yin sana'a ta ce saboda addinin Musulunci ya umurci mumini ya riƙe sana'an da zai tsara mutuncinsa da iyalinsa. In ka yi haka fa ka zama ibada kake. In kana ɗan boko, ka riƙe wannan bokon ina yi ne don in kare mutunci na da na 'yan uwana musulmi da addini na da ƙasana, ibada kake yi. Amma in ba haka ba, ko tafsiri kake yi, ko tafsiri ka rubuta, ko Ƙur'ani kake ɗauke da shi, inda za ka fita misali, ka je ka ce misali kamar irin huduran da ke ga 'yan musabaka, in ya fita don ya burge ya ba da a ce wai ai shine wani, ba lada ba la'ada ba shi a ahalin Qur'an. Amma wanda ya je karatun boko, ya je sana'an shi da wannan kyakkyawan niyyar, sai kaga Allah ya ba shi aljanna tuni, bai ba wanda yake wannan ba. Saboda akwai shubha, sai mutum ya dage yayin ikhlas. Ba mun ce su bari ba ne, ba mun ce kasi ba ne, amma menene, mutum ya jaddada niyyar shi, ya kyautata ikhlas. Ba wai ya shiga har a rinka faɗa akan wannan ne ya ci na kaza, wannan ne ya ci na kaza, ko wannan bai samu kaza ba, shi an cuce shi, an menene, bai nuna burgewan shi ba. Alquran la ya fi ƙarfin nan algafi na fata an fahimta. To duk abin da kake kai, isa ikhlasi a ciki. Kaga waɗancan wanda niyyar su ne fa kawai ya ɗauke su ya mai da su. Shi yasa manzon Allah yake gaya mana: man kanat hijratuhu lillahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya. Gashi na cikin wanda suka yi hijiran ba, ya shiga cikin wanda su ma suka yi dan Allah, iri ɗaya, amma a ina aka sha bamban? Niyya. Sai ya zama na shi yayi dun neman duniya ne, yusibuha aw imra'atun yankihuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Shikenan sai a wakkala shi da abin. Shi ko wanda yayi dan Allah fa, sai kaga shi da Allah da manzon Allah yake. To don haka, don Allah mu kyautata niyya a dukkan ayyukan. Shine nan Allah yake gaya mana, kaga da kyakkyawan niyyar su, Allah ya ce darajatun minhu wa maghfiratan wa rahma. Allah zai ba su darajoji, watan step by step, stages na darajoji, a kyautata, a mutunta su a duniya, a karrama su, a mai da su mutane na ƙwarai, sannan su zo lahira ba a magana. In suka fada a wajen shahada a fagen fama, me zai faru? A wannan ba ma a musu wanka ko a mai da su shahidai. In ma sun zama ne, in akan makaranta ne, ya je yana university ne ya rasu da kyakkyawan ikhlasin shi, ko yana neman abincin shi ne ya rasu, in yana fada a jami'a ne ko a ina ne, ya zama shahidul ilmi wal ma'rifa. In wajen wanda ya zama irin wannan ne, mai neman halalin din shi ne, irin wanda manzon Allah ya masa kirari. In wajen a'a ya tafi aje a yi hidima ga addini ne ya faɗi ya rasu, sai ya irin na sahabin nan da an zo za a je umra, an sa harami, ana kabbara, ana wannan, kowa yana bakin gwargwadon shi, kawai sai aka ga ya surmayo akan doki. Kafin a zo a yi wannan, kawai sai ya ce gagaru. Manzo Allah ya zo ya ci lafiya, aka ce ai wani ne? Ya ce yanzu ya wuce mu ba. Aka ce ai shine. Manzo Allah ya ce Allahu akbar, Yan uwa na kuka ana je rashi. Manzo Allah ce a'a, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Fa innahu ya'ti yawmal qiyamati mulabbiyan. Manzo Allah ya ce ranar tashin alkiyama za a tashe shi ga haramin a jikin shi na labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharik. Manzo Allah ce haka zai tafi aljanna, a haka kowa na kallon shi a taron kiyama. To kaga baka san yadda kai ma zai kasance ba. Don haka a yi ƙoƙari a yi ikhlasi, a yi aiki na gari a duk abin da kake yi, a sana'anka, a nemanka, a komi, a ilimin bokon da arabin duka. In babu ikhlasi, ba a ba Allah a ciki, ba zai albarka ba, kuma ba duniya ba lahira. Allah ya tsare. To ka gani darajat, daman Alqur'ani ya ga wali kullin darajatun mimma amilu. Ya faɗa sau biyu cikin Suratul An'am, ya zo ya faɗa cikin Suratul Ahqaf. Duk wanda ya yi aiki za mu ba shi darajoji gwargwadon aikin shi. Wali kullin darajatun mimma amilu. To don haka wa maghfira, za mu kuma suturta zunuban shi, a rullube shi, ai kaman ba bai yi ba, a kankare mishi. Wa rahma, sannan ga jinƙan Allah da ni'imansa, a lulluɓe su, a ba su aljanna. Malam, duka fa akan ɗaukaka kalmar Allah. Kakka ce a'a, ai yanzu menene, ana maganar jihadi ne. Yanzu kai ma jihadinka a matsayinka na musulmi, yanda musulunci ya shiga ɗin nan, ka dage kai karatu, ka zama malami ingantacce, ka fa'idantar, jihadi. A'a, ka dage ka zama mai sana'a, ka tsara mutuncinka da na iyalinka, ka hana su barace-barace da shauransu, jihadi. Ki zauna gidan mijinki, ki kyautata alaƙanki da miji, ki tarbiyyan 'ya'ya, ki mai da su mutanen kirki, su fito su fa'idantar da duniya da ƙasa da al'umma, jihadi ne. Kaga kowa da irin yadda Allah ya tsara masa jihadinsa. To don haka mu yi ƙoƙari. Ga nan Allah ya ce akwai darajatu da maghfira da rahma, ga ɗaukaka darajoji, sannan ga samun gafara a sitinta zunuban shi, sannan ga rahman Allah wa maghfiratan, sannan wa ajran azima, ga wa kana Allah, sannan Ubangiji ya kasance ghafurar rahima, mai gafara ne mai yawa ga bayinsa. Allah kai mana gafara.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. Wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala zai mana bayani kuma akan waɗansu mutane. Innal ladina tawaffahumul mala'ikatu, mala'ika, waɗanda mala'iku suke zuwa karɓar rayukansu, zalimi anfusihim, ga waɗannan mutanen sun riga sun zalunci kansu. Da menene? Da ƙin bin Allah, da bijire ma dokan Allah, da saɓan Allah, da wasu taka wasu abubuwa da wanda addini bai yarda ba, Alƙur'ani da sunna. Sannan kuma menene? Bai samar musu da alkhairin da ya kamata su samar ma da al'ummarsu ba. Domin malam, akwai haƙƙin Allah a kanka, akwai haƙƙin addinin Allah a kanka, akwai haƙƙin al'ummanka, akwai haƙƙin iyaye da ƴan uwanka. Ya wajaba mumini ya rinka tunanin wanne na sauke a rayuwana. Amma kai ka kasa, kai ba kai wannan ba, ba kai wannan ba, a zo a ce zo ka taimaki addinin Allah, wanda a ƙarƙashin shi akwai taimakon ƴan uwa da society da kowa, ka bijire ka ƙi. A wannan mummunan abu ne. Allah yana gaya mana innal ladina tawaffahumul mala'ika. Asalin kalmar tawaffa daga ta tawaffa. Saboda me? Ayan cikin Suratul Sajada Allah yana gaya mana qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Wanda ke karɓar ranku, wanda ake sa shi ya zo ya karɓa shi ne mala'ikan mutuwa. A wata ayan kuma sai ka ji Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Watan asalin wanda yake ba da kwaman aje a karɓar, ba wanda ke ba da wannan kwaman sai Allah.
To nan ayan Suratul Zumar yana nuni akan Allah ne. Allahu ya tawaffal anfusa, wanda ke karɓar rayuka shine Allah. To wa ke zuwa yayi mubashara aikin ya ce ya je ya ciro ya dawo? Su ne mala'iku. Su ne wannan ayan kuma na cikin Suratul Sajada, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum kenan. Kamar misali ne, wallahi masalul a'la, gamna yanzu ya ce na ba da umarnin aje a yi kaza. Shin gamnan ne zai zo da kanshi ya yi? A'a, amma muƙarraban gamna wanda suka san wannan makaman fa, idan harkar aikin gona ne, wa za a tura? Kamishinan gona da ma'aikatan gona. Kaga kenan mala'ikan da ke lura da wannan da waɗanda suke muwakkalu ne a wannan, su za su zartar. In kuma suka zartar, za mu ce Allah ya zartar, gamna ya yi kazan shi, ko ba haka ba ne? Haka rayuwa yake. To haka shi ma wannan aya, innal ladina tawaffahumul mala'ika, lalle waɗanda mala'iku suke zuwa za su karɓar su, zalimi anfusihim, gashi bayan sun riga sun cutar da kansu, sun riga sun cutar da kansu da saban Allah, da taka dokan Allah, ko kuma haɗa Allah da wani, ko kuma ƙin hidima don ɗaukaka kalman Allah. Zalimi anfusihim, me mala'iku suke ce? Qalu fima kuntum. To ku yanzu idan an kira ka an ce ka zo a yi hidima na addinin Allah, hidima na ɗau na gyaran society, hidima na kawo ci gaban ƙasa, hidima na kaza, ka ce ba za ka yi wannan ba, an ce addinin Allah ka yi. To ga nan mala'iku, ka duba yadda suke ce ma wanda aka ce mai wannan, qalu fima kuntum, istifham al-ghardu minhu at-tawbih. Wai ku, to me kuka yi ma addini? Mala'iku ba za su tambaya, kai me kai ma addinin Allah tukunna? Kai ba malami ba ne, to mun ji baka haifi malami ba, to wani gudunmuwa ka ba addinin ga wanda za su iya taimaka masa? Qalu fima kuntum. In kuma wajen aikin alkhairi ne, shin me ka gabatar a rayuwanka? Me ka gabatar? Saboda mala'iku suna zuwa za su ga aikin shi bai taka kara ya karya ba, amma ga shekaru ya karar a duniya. To fima kuntum, me ka tsinana a rayuwarka? Qalu kunna mustad'afina fil ard, ai mu raunana ne a doron ƙasan ma, qalu raunana ne, muna da kaza. A kaga yana bayani inda ba ta da amfani. Qalu kunna mustad'afina fil ard, wallahi ko da yaushe ina cikin office ne, in dan kasuwa ne, wallahi harkokin ne, ana nan ana nan, ba ni da sukuni, ina dawo gida, in mai tsurori ne, in mai cegen ganin gari ne, haka zai dinga faɗin abin da bai da amfani, aikin banza. Qalu kunna mustad'afina fil ard. Sai ta gaya musu, ah, to idan ka ce alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha, alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, idan ka ce wannan uzuri ne a nan, shin ba wata ƙasan da in nan an hana ka ka taimaka ma addinin Allah, an hana ka a nan, baka iya zuwa wata wajen ka je ka yi? Alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha, ƙanƙanin ƙasan Allah na da faɗi, sai ka bar nan ka je inda ba za a hana ka ba. Ko in nan an hana ka ka tsaye da addininka, to je ka wani wajen. Ko kuma a'a, ka zo nan an ce ba za ka shiga ba wannan kwamitin nan, je ka na wannan anguwan za su karɓe ka. Ko kuma a'a, ka yi ƙoƙari ka samu naka, ko da kai da wani ne, ko ɗauka ku kai ma wanda suka yarda da ku. Ko kuma a'a, an ji an ce taimakekeniya na society, tashi ka ce to in nan kun ba su yarda da ni ba, nan za su yarda da ni. Dole ka sanya aikin alkhairi na fa'idantar da al'umma. Kar ka taɓa yarda, kar ka taɓa yarda a rayuwarka ka koma baka fa'idantar da kowa ba, baka da amfani akan kanka, baki da amfani malam. Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru biha, me yasa ba ku yi hijira ku koma wancan ba? A ulaika ma'awahum jahannam wa iyazu billah. Waɗanda suke ƙin irin wannan, Allah ya ce ula'ika ma'awahum jahannam. Duk wanda ba su da buƙatuwan su taimaka ma addini, su taimaka ma al'umma, su taimaka ma society, su kawo ci gaban ƙasarsu, to fa ula'ika ma'awahum jahannam, wannan makoma su wutan jahannama ne kawai. Wasa'at masira, kuma makoman yayi muni, mummuna, wa iyazu billah. Allah ka ba mu ikon taimaka ma addinin ka awwalan, mu taimaka ma al'umman musulmi, mu taimaka ma al'umman ƙasarmu, mu ɗaukaka ƙasarmu, mu fidda ita daga cikin wannan mummunan ƙwangi na matsalar tsaro da tattalin arziki. Allah ka ba mu zaman lafiya. Farman Annabi Muhammad.
إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا
Wildani la yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila. Kaga can sun ce kunna mustad'afina ko? To kaga can sun ce mustad'afun ne. To Allah sai ya ce akwai togaciya, illal mustad'afina, sai dai raunana, minar rijali, daga cikin mazaje. A samu tsoho wanda ba zai iya. Misali kamar wani sahabin Annabi Muhammad, ana ce mishi Dumratu bin Jundub ko kuma Jundub bin Dumra. Malaman riwaya sun saɓani. Tsoho ne shi sosai, sai ya ji yana Maka duk kafirai ne a ciki, sai musulmai kaɗan, kuma gana musu azaba ma ake. Sai ya ji Allah ya ce: "Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha?" Ba a watan shin idan wannan ya muku kunci ba, ƙasan Allah na da faɗi, ku bar wannan ku koma wata. Sai ya fashe ma 'ya'yan shi da kuka kuka. Mene dalili? Ya ce: "Ku ɗauke ni ku kai ni inda Annabi Muhammad, ku ɗauke ni ku kai ni inda Annabi Muhammad." Suka rasa yadda za su yi, kuka kuka, sai suka ɗauke shi, wannan ya goya, wannan ya goya. Biyayya ga iyaye masu albarka, sahabbai haka suke. Wannan ya goya shi, sun kai wani waje ana ce mai Tan'im, kawai sai Allah ya ɗauki ran shi. Yana ɗaukar ran shi, suka tsaya aka yi mishi komi, suna zuwa suka gaya masa ina Rasulullah. Maza Allah ya murmushi, ya ce Allah ya isar maninyansa wannan bawa Allah. To kaga sahabban Annabi Muhammad, ko yaya yake, tsufa bai hana shi hidima ga addinin Allah, ya ƙuruciya bai hana shi, uzurori bai hana su. Ko da yaushe suna zaɓin lahira akan duniya, saboda sun san duniya dole akwai mutuwa, ko dole akwai duniya, akwai mutuwa. Mu ko mutanen mu sai ka rinka ganin akasi wasu, sai ka rinka ganin bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Shi duniyar lokacin da yake ƙara daga shekara 60 yana ƙara komawa, sai kaga lokacin yake ƙara ma duniyar shimfiɗa. Lokacin kuma inda zaka kalli kanshi ma sai ka rinka ganin ka fara ganin ɗan furfura furfura. Shi kuma wani mawaƙi cewa yake daga lokacin nan fa sun kama kokuwa da mutuwa kenan. Kana fara farin gashi sun kun fara kokuwa ko. Wa idhal manaya ra'at bika shaybatan ja'alat kamarma nablaha mutawatiri. Haka mawaƙi ya ce, da yaran mutuwa ta ga ka, ta fara ganin farin gashi a kanka, to sai ta tara kibiyanta, sai ta rinka cillo maka, yau ka kauce, gobe ta kaucillo je ba, wata rana kana kaucewa zai ka ji kwatsam an haɗu. Haka take. Haka nan kuma wani mawaƙi shi ma yake faɗi, ya ce ai mutuwa shi kenan. Wa idal maniyatu an shabat azfaruha alqaita kulla tamimatin la tanfa'u. Ya ce in mutuwa ta riga ta ɗan tsiro da alamun nan nata, da ta yi haka ta kafa ƙumbanta, to duk wani magani fa da wani tarkace ne da mushar a sanya mishi na wannan na menene menene, tafarfasa manaja ne da mai mushar, duk ka gama shan su, wallahi ba zai sa ta bari. In ta sa ƙumbanta ɗin nan ba ta ɗagawa. To kaga ya kamata a yi amfani da rayuwa saboda a samu rayuwa na dindindin, aljanna ba mutuwa ba shauransu, ni'ima ce kawai. Wannan ko mutuwa tana biyo ta. Ina fatan an fahimta, fa an mun fahimta. To shine nan Allah yake gaya mana: innal ladina tawaffahumul malaikatu illa almustad'afina, sai ne raunana, minar rijali, daga cikin mazaje, wan nisa, da mata. Kaga mace kila ko da matan aure ne ta musulunta, ba ta san yadda za ta yi ta tauri ba, tana da rauni, kaga tana da uzuri a shari'a. Ila wal wildan, da yara. Allah to malam in sai mu tsaya nan, malaman usulul fiqh zai ce ya za a ce wal wildan da yara? Yara shari'a ya hau kansu ne? Ai shari'a bai hau kansu ba. Amma me yasa Qur'ani ya faɗa? Ya faɗa ne don ya nuna maka hijira wajibi ne. Idan ka samu kanka a irin nan, irin wannan garin, to dole ne ka koma inda za ka yi ibadan ka ba tare da tsangwama ba. Shi yasa aka faɗi yara. Watan in an faɗi har yara, to mene tunaninka kuma da wanda yake baligi ne, ballantana babba, ballantana magidanci. Ina fatan an fahimta. Watan an faɗi yara ne don mubalaga a kai matuƙa da kuma ƙarfafawa. Illa almustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan la yastati'una hilatan. Su waɗannan ma ɗin kuwa guda ukun nan, masu raunin mazan da matan da yaran, wanda ba hanyar da za su iya bi ne su kuɓuta. In ba hanya, in ko da hanya, to su hijira kawai, su hijira kawai. La yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila.
Ba su da wani dubara kuma ba su san hanyar da za su yi su koma ba. To in waɗannan ne shi kenan. Amma kai ka yarda a zo a ce a taimaki al'umma, a taimaki addini, a yi taimaki kaza, ka ce ba za ka yi ba, za ka shiga cikin irin waɗannan. Allah ya tsare mu. Je alam.
فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا.
فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. فأولئك kaga an yi atfu da fa, العطف بالفاء يقتضي إيه؟ التعقب ko الترتيب مع التعقب. Watan ana zama haka suka yi maza suka zama haka, amma alfa anan la tufidu taqib. Ma za tufid alfa fa dan nan bi eh tanubu anil wa, kaman wa ula'ika, kaga waɗancan, wannan ismul ishara ne anil musharu ilaihi, sune min almustad'afina min ar-rijali, raunanan nan daga maza da mata da yara. Kaga waɗannan wanda ba su da dubaran yadda za su yi, ba su san hanya ba, to asallahu an ya'fu anhu, waɗannan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi daidai da ya gafarta musu zunubansu gaba ɗaya. Me yasa aka kawo ta'abiri da asa? Dan a kwaɗaitar. Amma shi Allah gama, ya riga ya gama. Ina fatan an fahimta. Dan a kwaɗaitar da mu neman alkhairi, baka san inda aljannan ka za ta zo ba, kakkare yana aikin alkhairi ko yaya take aikata. Shi yasa manzon Allah yake cewa tumitul adha ani tariq sadaqa, kau da kazanta kawai, kakka ce kuma sai kaga kashi ko fitsari. A'a, ai kai da kazan nan kusa in ka gani kawar da shi. Duk abin da zai cutar wani abu, in wani ya taka zai iya yin abu kaza, ko kuma wannan in an bashi kai ba wannan ba ma, Allah ya baka fili za ka yi hanya, wani makwabcinka ya matse, kai kuma ka ce to ni na ƙara sakin taki biyu na bashi sadaqatul jariya. Shi ma wannan sadaqatu wannan yana daga cikin ka kauma da mutane ƙazanta. Me ƙazantan? Takura su, ka matsa hanya, ka hana al'umma sakat. Shi ma yana daga cikin irin wannan azane ala tariq. Ina fata an fahimta. To kaga waɗannan usa wa ulaika, duk waɗannan asallahu an ya'fu anhu, Allah daidai yake da ya gafarta musu zunubansu. Wa kana Allah, shi Ubangiji ya kasance tuntuni Allah afuwan gafura, mai afuwa ne, mai yawan gafara ne. Allah kai mana gafara musamman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما.
ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. Allah subhanahu wa ta'ala yana kawo mana yanzu za a ƙarƙara maganan matsalan hijira. Allah yana daɗa gaya mana shi fa lamarin hijiran nan ku sani, wa man yuhajir fi sabilillahi, duk wanda ya hijiran nan fa saboda Allah, to ya ji fil ardi muragaman kathiran wa sa'a, zai samu inda ya baro, zai samu inda ya fi shi da yardan Allah, wasi'a, zai kuma samu arziki. Kuma ka lura da kyau ka gani, duk lokacin da tsanani ya dame ka, ka tashi ka bar wani waje ka koma, sai musamman ma ka yi da ikhlasi da neman yardan Allah, sai kaga Allah ya baka inda ya fi nan. Da yawa mutumin da zai baro mahaifansa amma ya samu inda yake ya fi mahaifansa. Ya baro mahaifansa ko ɗaki bai mallaka ba, ya zo ya mallaka inda ga gida ga iyali ga shauransu. Kaga yayi hijira mai dan girman Allah. Wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a. Amma za a iya samun kuma wanda zai hijiran ba dan Allah ba yayi wannan, sai mu ce Allah yayi masa istidraji ne wannan. Allah ya yi mata sakin talala ne. Amma haƙiƙani wa man yuhajir fi sabilillahi, duk wanda ya hijira saboda Allah, yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a, zai samu watan waje wanda ya fi nashi, kuma Komin ƙiyayyen da ake mishi, duk jin zafin da wanda za su yi, wanda suka matsa mishi ya hijira, sai dai su yi, amma sai ya samu inda ya fi inda su suke. Sannan wasi'a, Allah zai kuma bashi da arziki. Arzikin nan ba dole sai kai kuɗi ba, sai Allah ya barka da lafiya, babban arziki ne. Ya barka da imani, arziki ne. Ya barka kana zaune cikin rufin asiri, arziki ne shi ma. Ya kamata mu buɗe babin arziki, kar ka tsaya ka rinka kullum kullum arziki kai a wajen ka mai kuɗi. Ya barka da imani ma da san addini, babban arziki ne, algaftu mala. Amma wani ga dukiyan ga komi, ba imanin, ba san addinin, Allah bai san sautin shi ma. Amma kai ya barka mai ambatan Allah, mai kaiwa da dawowa a lamarin addinin Allah, ya baka ƴaƴa shiryayyu, arziki ne. Ya baka mata ta gari, arziki ne. Ya salam malam, akwai ni'imomi da yawa da Allah ya mana. Kuɗi daban, arziki daban. Kuɗi tsaba gashi a hannu, amma bai da kwanciyar hankali. Kai kuma ba kuɗin a hannu, Allah yana baka na hidiman yau ne na gobe, yau in kai gobe ma ya kawo maka, amma kwanciyar hankali yadda ka san tsumma a cikin randa. Za ka ci ka sha, ka kwanta, ka miƙe ƙafa, kai wannan, ka tashi kai sallar subahi, kai munajati da Allah, kai wannan, ka kama. Shi ko in ya zauna a gida, da ya ji an ce kigirin, zai tashi, ko su ne suka shigo gida. Kai ko in suna cewa da an ka jikin naka ce mai kiran sallah ne ya zo, har lokacin sallah ba yayi, a ya samu arziki da natsuwan zuciya. To don Allah mu buɗe mu kalli lamarin Allah, ya yi mana ni'imomi da yawa. Kada mu rinka kallon shi a kuɗi. Kuɗi ba wani abu ba ne, sai ya zama fitina ma. Ko innama amwalukum wa auladukum fitna. Ya kamata mu buɗe wannan babin. A gayi nan Allah ya ce duk wanda zai samu wadata, sannan zai samu arziki. Wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a. Wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah, duk wanda ya fita gidan shi da niyan yayi hijira zuwa ga Allah, thumma yudrikuhu al-maut, sannan mutuwa ya riske shi akan wannan tafarkin, faqad waqa ajruhu ala Allah. Wannan Allah zai tabbatar mishi da ladan mai hijira zuwa ga Allah. Kaga ko da bai riga ya kai ba. Shi yasa sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya dinga jaddada masa habbai. Amma daga ran da aka yi Fathu Makka, manzo Allah ya ce la hijrata ba'da al-fath, ba a ƙara yin hijira ba daga yau, tunda an riga an buɗe garin Makka. Malaman hadisi da suka san Imamul Bukhari, suka san wane ne Bukhari, da babban shekul Islami, amirul muminina fil hadith, Ibn Hajar al-Asqalani radiyallahu anhu, ya zo ya duba sharhul Bukhari da ya fassara abin da Bukhari ke ɗauke da shi, sai malamai suna cewa to la hijrata ba'da al-fath al-bari. Mu ma bayan Fathul Bari, sharhu Sahih al-Bukhari, ba wani sharhi kuma da zai zo sama da waɗannan. Tun a ƙarni na 9 al bayin Allah, al'ummar la ilaha illallah suka bauta ma Allah da wannan littafi. Sai yanzu ne a garinmu za a tantance shi, za a gane shi. Wanda bai rubuta mana ko kawa'idi mutane sun itibaki a kan shi ba, ko da ko a cikin gidansu, ballantana anguwansu, ballantana garinsu. Ina fata an fahimta. Duk littafan mukhtalafun fihi ne, copy and paste. Ina fata an fahimta. In ma yayin a sannan wannan malamin ke gaya mana kenan. To kenan kaga wa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi, duk wanda ya fita hijira dan Allah, dan neman yardan Allah, thumma yudrikuhu al-maut, sannan mutuwa ta riske shi, faqad waqa ajruhu ala Allah. Wannan ladan Allah zai bashi ladan muhajiri. Wa kana Allahu gafurar rahima, lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Wannan ayan a nan ne aka fara samun almajiri a tarihin musulunci, bi ma'ana almajiri almuhajiri. Daga wannan ayan, wa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah, muhajir shine Bahaushe mai da shi almajiri. To almajircin nan da irin kalubalantar da ke fuskanto shi, kowanne akwai nashi. Akwai abin da ya kamata gwamnati, mu mun fi ba da shawara gwamnati, mu al'umman musulmi ba za mu iya barin almajirci ba dan Alƙur'ani ne. Ku ko abin da kuke faɗi tsare-tsare ne naku na constitution da shauransu. Muna muku biyayya, muna girmama constitution ɗinku, amma muna gabatar da Alƙur'ani akan komi, domin shine aƙidanmu, shi muke bauta ma Allah da shi, shi za mu je mu tarar da Allah, kuma shi Allah zai mana hisabi. Amma abin da ke faruwa, mu mun yadda akwai abubuwa na kurakurai da ya shiga ciki, a gyara muna.